Za ki zo ki zauna ki dinga zagin masana'anta. Shekara ki nawa a Kannywood din? A gaban mu fa kika zo Kannywood, mun san sanda kika zo ba. Mun san a wani siffa kika zo da wani irin yanayi kika zo.
To kamar yadda kuka sani, wannan shine abin da Hadiza Gabon ta ce: ina mai bawa mata shawara kada su shiga harkar fim ko na ce Kannywood.
Ba kyau tone-tone da faɗan wasu abubuwa ne da na faɗe su a nan. Kin zo Allah ya baki dama da ɗaukaka, kuma ki dawo kina zagin inda kika fito. Kamar iyayenki su haife ki kenan, su miki training ki girma, sai kin girma sai ki fara zagin su. The same thing abin da kika yi kenan wannan. Ba wani kwaskwarima da za a magananta a ce ko tana da gaskiya ko ba ta da gaskiya. Mutane ba mahaukata ba ne ai. Ko an gaya mata wawaye ne yan fim irin ta.
Hadiza Gabon ta faɗa illolin da ke cikin harkar.
Za ki zo ki zauna kina wani
Duk mun san Hadiza Gabon asalinta 'yar Gabon ce, ta zo daga Gabon ta zo Najeriya. Lokacin da ta zo ba ta jin Hausa, aka koya mata Hausa, ta shiga harkar fim. To da wannan mutane da yawa suke ganin kamar da a ce ta zauna a Gabon babu wanda ya santa, da ka ce ta zauna zuwanta Najeriya bata shiga harkar fim ba, babu wanda zai santa. To shine ake ganin kaman irin to irin kaman dai gashi nan ne. Amma kuma ita da ta yi fim ita ta san illar da ke ciki, shi yasa ta faɗa. To a wannan gefen kuma shi ma gashi nan gashi nan ne.
magana duk macen da bata shigo fim ba kar ta shigo, saboda ana ganin yan fim marasa tarbiyya, marasa waye. To su suka jama yan fim din, suke jama yan fim din zagi ma to da rashin tarbiyyan da waye. Ba ku ba ne? Ba ire-iren ki ba ne suke jama yan fim din zagi da kuma koyar da rashin tarbiyya? Mata nawa suke fim suke zaune a gidan iyayensu, su je su yi fim su dawo su zauna a gidan iyayensu.
To da yawa suna ganin kamar ya faɗi gaskiya, wasu kuma suna ganin kamar a yi mata uzuri akan maganar da ta faɗa.
Sai mutane ku bar wata ƙasa ku zo ku dinga gigita mutane, ana neman da za a samu kuɗi da fim, a tattaro hanya inda za a samu kuɗi.
Da yawa sun ce da a ce bata yi harkar fim ba babu wanda zai santa, balantana har a kalla show ɗin da take yi.
Ba za ki zauna ki hira akan abin da ya shafi kasuwancin sana'ar da kike ba, muhimmancin ta da sauran, sai ki zauna kina ma hira akan abin da zai kaskantar da ita, ya ja mana zagi.
To koma menene, Allah ya kawo sauƙi ya sa mu dace.
Yanzu baro ga wannan bidiyon nan da kwana 2 sai ya karaɗe ko ina. To ni ƴata ma da na haifa in tana so ta yi fim zan sa ta a fim. Bari ma in gaya miki, in ƴata da na haifa tana so ta yi fim zan sa ta a fim, saboda na san muhimmancin kin fim. In ke baki san muhimmancin fim ba, mu mun san muhimmancin shi. Mun daɗe a ciki, mun bar abubuwa da yawa, muka zo muka yi sacrifice rayuwar, muka ce fim za mu yi. Mu ba yan iska ba ne, kuma ba daga mu cikin mutanen banza muka fito ba. Duk mutanen da suke cikin nan gidan babu wani wanda kika isa ki gaya ma wannan maganar ma ya tsaya yana cewa wai za a goyi bayan ki ko waye. Akwai iyayenmu a cikin gidan nan da kowa da kowa. Za ki zo kurin ki dinga jama mutane zagi da waye. In ma ɓata tarbiyyar ne, in ma rashin tarbiyyar ne da waye, ba daga kanku aka fara samu ba. Jaruman da suna yin irin abubuwan da wannan ku ne kuke yi ne. Jaruman da sun san hawa jirgi su tafi America, su tafi Germany, su tafi ina ne. Eh, talla. Jaruman da guda nawa ne suke aure suke gidan mijinsu? Sai ku zo kun gama zuban ma da kanku mutunci, kun gama zuban ma da masana'antar ku mutunci, kuma sai ki kuma kina zagin mutane, kina nuna kaman ke mutuniyar kirki kenan. Ke mutuniyar kirki ce, amma ga irin kallon da ake miki. Ƙarya ne, ku ka ja mu duk abin da yake faruwa da 'yan matan fim, ku ka ja mana. Ku ka ja mana zagi, ake zagin 'yan fim. Da ba a zagin 'yan fim haka sai a zamanin ku.